Idan mutum yana so ya addu'a Allah ya karɓa da wuri, su ne kamar haka. Za ka istighfari, za ka yi tuba ne ko wata addu'a kake so ka yi. Kowane lokaci ya halatta ka ɗaga hannu ka tuba, kowane lokaci ya halatta ka yi istighfari, amma akwai specific lokuta da aka ware Allah yana gaggawan karɓan addu'ar bawa in ya roƙi Allah a wannan lokacin. Su ne kamar haka. Na farko, idan mutum ya yi azumi, lokacin da zai sha ruwa ya buɗe baki, daidai lokacin buɗe baki, daidai lokacin da za ka sha ruwa, ko kana cikin shan ruwan, ko kafin ka sha ruwan, ko kuma bayan ka gama shan ruwan, lokacin da kake addu'a, zahaba zama'u wa btallatil uruq wa sabata al-ajru insha Allah. Wannan garanti lokaci ne da Allah yana karɓan addu'ar bawa in dai kana da wata buƙata, wata cuta ne, wani larura ne, wani abu kake nema, jarrabawa kake kana nema Allah ya sa ka ci ka ta azumin nafila kana addu'a wani lokacin, ko nafila ko farilla. Wuri na biyu, a cikin sujada, duk lokacin da mutum ya yi sujada ya roki Allah, Allah sa zaton Allah yana karɓa da wuri. Manzo Allah ya ce idan kun yi sujada ku dage, fashtahidu fihi biddu'a, ku dage da yin addu'a a cikin sujada. Wuri na uku, bayan ladan ya gama kiran sallah, lokacin da ake addu'a an gama kiran sallah, Allah yana karɓan addu'a.